Duk wanda yake son ɗa na gari, tun kafin ya haihu zai rinka yin addu'a din, sannan bayan ya haihu kuma ya ci gaba da yawa yaron addu'a. Mun fahimci kafin ya haihu zai rinka yi. Anan Annabi Zakariya yana cewa hablana min ladunka zurriyatan tayyiba. Sannan Allah ya lissafa hakan na ɗaya daga cikin sifofi na bayi da ake kira ibadur Rahman, wallazina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Suna roƙon samun ƴaƴa na gari tun kafin haihuwa. Ka roƙi Allah bani ɗa na gari, Allah bani salihin ɗa. Ba wai ka ce namiji ba, ba wai ka ce mace ba, ba wai ka ce tagwaye ba. Ya Allah bani ɗa na gari. Mace ce ɗa na gari ne, namiji ne ma ɗa na gari ne, ɗaya ne biyu ne duk ɗa na gari ne. Sai Allah ya zaɓa maka adadi ko nau'i, adadi biyu ko uku lokaci guda, ko ɗaya nau'i mace ko namiji, gwargwadon yadda hikimarsa ta zartar subhanahu wa ta'ala. Amma kai kar kai shigege, kai dai kana neman nagari. In mace ce nagari, ina amfanin ɗa namiji matuƙar ba nagari ba ne ba? Yau menene hasara idan ka sami ya mace in ta zanto saliha, mummuna, taqiya, abida, qanita, duk ita kadai? Ai ka ganin gurin ba ƙaramin riba bace ba. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya Allah ka bani zurriya da ta gari, innaka sami'ud du'a, lalle kai mai ji ne, mai jin addu'a ne.